'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman rahotanni kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai shine wani jawabi da mai girma Sarkin Katsina yayi game da tsaron ƙasar nan, inda ya bayyana cewa suna fitar da makudan kuɗaɗe domin su ga jihar Katsina ta zauna lafiya, har abin da ya shafi albashinsu suna salwantar da su, amma kuma abin duk da haka hakan su ya ƙi cimma ruwa. A cewarsa an ƙi yadda. Wannan gabar da mai martaba ya ce an ƙi yadda, a cikin maganar akwai alamar tambaya. An kuma ma daga cikin jawaban nasa ya ba da labarin yanda mai martaba marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya ba shi labarin cewa lokacin da aka kawo masa farmaki har aka harbe shi, wanda ya harbe shi ba ɗan Najeriya ba ne. Wannan shine dalilin da yasa shi Sarkin Katsina yake ganin an buɗe ƙofa an bar baƙi sun shigo Najeriya suna yin abin da suka ga dama, kuma ana da damar da za a iya dakatar da su a yi maganin su, amma an ƙi. Abu na biyu da za mu tattauna a kai shine wani bawan Allah ɗan jihar Zamfara wanda 'yan garkuwa suka sace matarsa tana da tsohon ciki. Sun sace ta a daidai lokacin da za ta haihu ko dare ko rana, amma kuma suka tafi da ita, wanda a ƙarshe ta haihu ɗin a hannun waɗannan 'yan bindiga. Abu na uku da za mu gabatar muku shine rarrabuwar kan al'ummar arewacin Najeriya game da shugaban da za su zaɓa, inda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ba da misali da wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wato Gabas ta Tsakiya, inda ake samun hatta tsakanin musulmi da Kirista a samu haɗin kai dan a yaƙi wasu daga cikin waɗanda suke ganin maƙiyansu ne da suka hana su ruwa gudu a yankin. Tare da cewa mu a ƙasar mu Najeriya al'umma ɗaya ce, ba galibi za mu iya cewa majority al'ummar musulmai ne a arewacin Najeriya, amma kuma sun rarrabu gida-gida wajen wa za su zaɓa, tare da cewar sun san cewa daga yankin can abokan zamansu su kuma kansu a haɗe yake game da wanda za su zaɓa. Za dai ku ji jawabin malam wanda za mu gabatar muku a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. To amma gabanin mu tsinduma cikin shirin, ga faɗakarwa kamar yadda muka sanar da ku a jiya cewar mun sake wato ko shirya gidauniya ta taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi, musamman marayun da iyayensu mata, a watan wannan wata na Dhulhijja. Kamar yadda muka gidauniya a watan Ramadana, aka samu mutane da dama, ɗaruruwan mutane sun amfana da wancan alkhairi. Haka a watan ƙaramar sallah, wanda daga cikin tagomashin da aka samu da wancan tallafi akwai waɗanda suka samu abinci, suka samu ɗinkin sallah, wasu suka samu kuɗaɗe, har da waɗanda suka samu jari, wanda zuwa yanzu akwai waɗanda suna sana'a, mun bibiye su kuma mun ga sana'ar su ta zauna alhamdulillah. Yayin da wasu kuma suke ci gaba da kira suna mana fatan alkhairi. Ba zan manta ba, sati 2 da suka wuce wata baiwar Allah ta kira, ta yi godiya, ta yi godiya kamar za ta yi kuka, take cewa wannan tallafi da aka bata yanzu haka ga abubuwa nan suna ta tafiya. Alhamdulillah, da suna rayuwa a cikin wani yanayi, amma yanzu ta dalilin wannan jari da muka bata suna iya ɗaukar nauyin kansu, banda kuma tallafin abinci da suka samu a baya. To kaga kenan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba ɗan adam ya saka hannu a cikin irin wannan gidauniyar ta alheri wacce mutum zai girbi alherin ta a nan duniya da ranar gobe alkiyama. Kamar yadda muka sanar a jiya cewa asusun da za a iya saka tallafi ga marayu shine account ɗinmu na Jaiz Bank, gashi nan a rubuce kamar da kuke gani. A sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin account ɗin su ne gashi nan a rubuce kamar haka: 4323691. Wannan shine account ɗinmu na Jaiz, ko kuma ka saka account ɗinmu na First Bank, gashi nan a rubuce shi ma kamar haka, shi ma sunan account ɗin Abubakar Zubairu, lambobin su ne 2019 25 44 12. Waɗannan su ne asusun da za ka iya saka wannan tallafi. Insha Allahu ta'ala muna sa rai idan abin da muke sa rai ya samu, za mu sai abin yanka yalwatacce mu yanka, sannan mu sai abinci mu raba a gidajen marayu da wasu ma da waɗanda suke wala Allah ba marayun ba ne, amma kuma watakila rashin lafiya ko wani dai dalili mai ƙarfi wanda sun cancanta a ce su ma an wato ko tallafa musu. To kawo yanzu mun samu tallafin kuɗaɗen da sun kai kimanin naira 60,000, wanda daga jiya ɗin da muka sanar alhamdulillah yan uwa na ci gaba da saka. Wani ya saka 5,000, wani ya saka 2,000, wani ya saka 15,000, akwai wanda na ga ya saka 25,000 ma kai tsaye. To kaga irin waɗannan abubuwan da kuke yi babu shakka abu ne wanda Allah ba zai taɓa manta da shi ba, kuma Allah yana karɓa ne yana bayarwa. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana karɓa ne kuma yana shimfiɗawa ɗan adam. Inda mutane sun san alkhairin da ke cikin ka ɗauki dukiyarka ka taimaki mai ƙaramin ƙarfi, to da wani ba zai riƙa taskake dukiya ba, duk abin da ya samu sai ya fitar da wani haƙi da zai taimaki wani miskini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kyautata niyoyinmu, mu kuma da muka karɓi wannan amana muna roƙon Allah ya taimaka mana wajen sauke nauyin wannan amana. Da duk wanda ya saka tallafi a cikin wannan gidauniya, Allah ya linka masa linkin abin da ya ba da so miliyan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan alkhairi da muka yi da ni da ku gaba ɗaya ya zame mana sanadin arzikin duniya da na kiyama, ya zame mana sanadin kowane alkhairi, ya zame mana kariya daga kowane irin sharri. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu bari mu tsunduma cikin shirin mu kai tsaye. Babu shakka ba sai an gaya wa mutum ba, a matsayinsa na mai hankali idan ya duba da idon basira zai iya yin hukunci da cewa matsalar tsaron Najeriya matsala ce da ta samo tushe daga cin amana, saba alkawari tare da rashin sanin kimar ɗan adam. Domin kuwa matsala ce da za mu iya cewa kamar tana nema ta gagari jami'an tsaro kai tsaye. Ko a jiya akwai wani mummunan labari da ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kai hari a jihar Niger, gurin da ake haƙar zinare, inda suka kashe mutane da dama. An ce sun kashe tsakanin soja da ɗan sanda sun kai mutum 30, banda fararen hula da suka kashe a gurin. To kaga wannan yana nuna maka cewa matsalar tsaron Najeriya wata matsala ce da shi kansa soja, ɗan sanda yana jin tsoron al'amarin. Ba wai dan abin ya fi ƙarfinsa ba a haƙiƙa, a'a, sai dan wani abu ne da ake kitsawa na makirci ta bayan gida, wanda zai yaƙe ka mutum ne da baka san wane ne ba. Ba fitowa zai gaba da gaba a sa lokaci a haɗu a fafata ba. Baka san ina ne makwantarsa ba, baka san ina ne maɓoyarsa ba, a'a, mutum ne da zai saje da fararen hula ya kawo maka farmaki, kai kuma kana sanye da uniform, wato abin da ake cewa harin kwanton ɓauna. Wannan shine babban tashin hankalin da sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suke fuskanta game da yaƙi da ta'addanci. A cikin wannan jawabi da zan sanya muku wanda mai girma Sarkin Katsina yayi, a ciki ya bayyana irin ƙoƙarin da suke ta yi na su ga sun kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar, amma kuma burinsu bai cika ba saboda an ƙi yadda a ainihin wato ko kawo ƙarshen matsala ɗin. Za mu ji wasu bayanai waɗanda sun isa su zame mana hujja mu gamsu cewa matsalar tsaron Najeriya akwai cin amana zalla a cikin abu.
Mutum biyu ko huɗu bayan babur, kowane da yake da jigida ta sashi, sai a ta kallo, ya zama abin kallo. What is this? Kuma za zai kashe mutanenku, ko uwa ko uba, duk zai kashe ku. In sai mun tashi tsaye, ba wai ba mu da kuɗin, mu ba da kuɗin, muna da kayan aiki. We can spend nonsense money. Mun ba mu magana hasalar ma mun yahi a je a yaƙi abin nan don dai mu zanna lafiya. To an ƙya. Yaushe za mu zanna lafiya? Mun riƙa punishing kowa ɗan wane ne a taka mai birki. Kaga a sake da lokacin da ake jangali da haraji nan Kano, aka tashi aka ce an soke haraji, an soke jangali, aka yi ta ihu. Shi talaka bai san kashe shi aka yi ba. A to ba identity, ba ni da takardar haraji, ba ni da takardar jangali. In za ka ta asibiti ko ka yaron ka makaranta, sai ka nuna. To yanzu kawai sai zan ce a ni dan Najeriya ne. Sai wanda ya halbi sarkin Kano, wallahi da ni da shi baki na da nashi, ya ce wannan wanda ya halbe ni ba dan Najeriya ba ne wallahi. To kaji an kai ga halbin sarki, sarki irin na Kano da am cikin mota aka halbe shi, za su ce ya mutu. Dubara da kawai ya kwanta haka, aka kashe mai soji, aka kashe mai dogari da driver. What is this? What is this? How are we safe? Gwamna nawa aka, sarakuna nawa aka adopted? Shike na kuɗin da aka ɗarɗarɗarɗarɗarɗar. Jeje nan na dawo daga Kaduna, amma sai da aka bani escort gaba da baya. Why? Mu da ƙasar mu kuma yan tsirari can, yan iska su zo sun sha ƙwaya. We can tackle them. We can fight them. We have the money. Why all this? Tsoron su muke yi? Sai mu zanna a kashe mu, a kwashe mu mata, gaban mu ake amfani da matan mu. It's not fair. So this is my answer. Wannan I have been kamar na ce ina district head nake.
Nan na sarki nan daga Abuja aka zo aka yi knighting na aka bani wannan lamba Grand Patron na drug trafficking and consumption.
Wannan ya ishi duk mai hankali ya san cewa matsalar tsaron Najeriya wata matsala ce tun asali kankanuwa aka riƙa renanta, ana ta rairayarta har ta kai ga ta girma, ta yi gawurtar da ake ganin kamar ta gagari al'umma. Idan muka duba jawaban mai martaba Sarki Abdulmuminu, za mu ga cewa ya yi ishara da wasu abubuwa koyayyu, amma bari mu ɗan yi ƙarin haske akan wasu daga cikinsu. Daga ciki ya ambaci batun haraji, wato wasu kuɗaɗe da su sarakunan gargajiya sukan karɓa a wancan lokacin. Daga baya a hukumance, a gwamnatance, aka zo aka rushe wannan karɓar haraji, wanda mutane suke ta murna suna ganin kamar an kawo ƙarshen wani mulki na danniya, an ba su wata dama ta 'yanci. Amma kuma wannan ɗin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kariya ne ga al'umma, domin a wannan lokacin da suke karɓar wannan haraji ya zama da cewa duk wani wanda yake ɗan gari ne an san shi, in ma mutum bako ne an san bako ne. Shi yasa sarki ya ba mu misali da yanda aka kai hari ga mai martaba sarkin Kano, kuma sarkin Kano da kansa ya labarta masa cewa wanda ya harbe shi bako ne. Magana ta gaskiya, ko da ba ga batun haraji ba, tunda wannan wani hurumi nasu su sarakunan gargajiya, ma iya cewa to fa ƙasar mu Najeriya ta fuskar barin baki su shigo ƙasar nan sakaka tana da sakaci sosai da sosai. Idan ba ƙasar mu Najeriya ba, ba na ji akwai wata ƙasa da ta yi girma irin na Najeriya, take da ƙarfin tattalin arziki irin na Najeriya, da za ta bar ƙasar a buɗe ba bisa manya-manyan ƙa'idoji masu ƙwari na shigowa ƙasar ba. Da jimawa wani ɗan uwa yake bani labarin wani daga nan Najeriya ya tafi ƙasar Kamaru da motarsa, motarsa ce da ita ya shiga ƙasar. Ɓarawo ya sace motar, bayan wani lokaci ya ga motar a hannun ɓarawon, ya je ya kai ƙara wajen jami'an tsaro. Ya ce an sace masa mota amma ga motar ya gani. Aka tambaye shi shaidar a matsayinsa na wanda ba ɗan ƙasa ba, ina shaidar shigowarsa, ba shi da ita, da kai ya shigo. Kai tsaye ƙarar da yake ta tashi da kan wanda yake tuhuma ta dawo kansa. Aka fara tuhumar waye shi, ta aka yi shigo musu ƙasa. Ƙarshe ma aka riƙa tunanin aka nemi masa ƙazafin cewa ɗan leƙen asiri ne. Ya sha wahala matuƙa tun a lokacin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da Rabi'u Musa Kwankwaso, an sha wahala sosai, manya sai da suka rinka zirga-zirga daga nan zuwa can, ƙarshe ya samu ya kuɓuta. Wannan in ya faru a ƙasa irin Kamaru tana tsanantawa wanda yake bako ne irin haka. Me yasa ƙasa irin tamu Najeriya za a bar ta sakaka, wanda ba ɗan ƙasa bai shigo ta inda ya ga dama san da ya so? Ɗan abu kalilan a Najeriya yana iya zama dalilin da zai sa wanda ba ɗan Najeriya ba ya samu gindin zama a Najeriya. In ta kai ta kawo ma har a iya zuwa yanayin da zai je shari'a da ɗan ƙasa kuma ya kada ɗan ƙasa kuma a ɗaure ɗan ƙasa saboda shi. Ba wai fa magana ake ta ɗan ƙasar shi yafi gaskiya ba, kawai bambancin abin hannu ne. Magana ta gaskiya, dole ne ƙasar mu Najeriya tana buƙatar a waiwaye ta. Abu na biyu da za mu gabatar muku shine jawabin wato wani mutum wanda 'yan garkuwa suka sace matarsa. Sun sace matarsa a daidai lokacin da yake jiran haihuwarta dare ko rana, ma'ana ta cika wata na 9, kowane lokaci tana iya haihuwa. Amma saboda rashin imani suka ɗauke ta suka tafi da ita jeji, kuma ƙarshe dai ta haihu a hannunsu. Bari mu sanya muku zantawa da BBC ta yi da shi, ya ba da labarin yanda wannan abu ya faru filla-filla.
To, alhamdulillahi, kamar da dai ka ga labari ga social media ko sauran gidajen watsa labarai. Ranar a Attanin da dare 12:40 na wayewar safiyar Talata, wasu mutane suka zo a gidana. Ni dai ina ciki kawai na je dai ana ta tikar gambu, wanda at least wajen sun ɗauki minti 30 har suka ɓalla ƙofar nan. Su wanda ni Allah ya taimake ni na ɗan samu hanyar da na laɓe ba su ganni ba. Ita ko saboda tana da tsohon ciki har wata 9 ba za ta samu biyan mu ba. So na sata cikin tola na rufe da ba su gan mu ba, shine suka buge tola ɗin ba su ganni ba, suka ce to bari su tafi da ita, bari su je da matata. To haka dai suka ɗauke ta suka tafi. To tunda suka tafi dai ba mu sake samun wani labari ba sai wajen ƙarfe 5 na marice ita ta bugo waya da kanta, aka kira ni aka bani, ta ce ta haihu ta samu ɗiya mace tana cikin ƙoshin lafiya.
Ƙarfe 5 na yaushe?
Na ranar Talata na marice. Eh, lokacin ne ita ta kira da wayar ta, don da wayar ta suka tafi da ita. So take gaya mana cewa ga halin da take ciki, haihuwa ta zo mata ta haihi ɗiya mace.
Na'am, to yanzu akwai wani mataki da aka kai na ƙoƙarin ganin an kuɓutar da ita da jaririyarta?
To gwargwado dai su jami'an tsaro suna nan suna aiki ba dare ba rana.
Su da jami'an SSD ana ta ƙoƙari ba dare ba rana.
Amma ɓangaren su masu garkuwa da ita ɗin ba su yi wata buƙata ko suka saka wani sharaɗi na batun cewa ga abin da za a yi musu a sake ta ba?
A'a, sun dai ce sun dai gaya mana haihuwa, kuma tun sannan ba mu sake magana da su ba har yanzu.
To ya kaje da wannan al'amari garwaye haka, ga farin ciki ga kuma abin alhini?
Babu abin da za mu cewa sai dai mu yi alhamdulillah, mu ce ma Allah alhamdulillah. Saboda ita rayuwar musulmi ka san koshe ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Wannan mun ɗauke shi daga Allah ne, kuma muna fata Allah shi sa mu ci wannan jarabawa.
Kuma an ce ita mai ɗakin ka ma'aikaciyar jinya ce ma a nan Gusau.
A'a, ba ma'aikaciyar jinya ce ba.
To fa 'yan uwa, waɗannan jawabai da wannan bawan Allah yayi suna nuna muku irin yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a jihar Zamfara. Sai dai kuma ta wata fuskar zan iya cewa alhamdulillah, hukuma tana ƙoƙari, domin bayan wancan rahoto da muka gaya muku mara daɗin ji a na jihar Neja, ga wani rahoto mai daɗi. A jiya mun samu rahoto cewa rundunar sojojin saman Najeriya sun yi ruwan bama-bamai akan 'yan bindiga a jihar Zamfara, inda aka ce an kashe kusan kimanin mutum 83 ko kuma sama da haka. Babu shakka wannan labari ne mai daɗin ji. Muna roƙon Allah ya ci gaba da taimakon jami'an tsaro akan 'yan ta'adda na zahiri da na ɓoye. Allah Ubangiji ka bamu zaman lafiya. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna game da karatuwar zaɓe, yanda kan al'ummar arewacin Najeriya ya rarrabu gida-gida. Su kansu shugabannin siyasa ɗin ba su samu wata matsaya da za su cimma ba ko ta maslaha da za su iya curewa su zama uwa ɗaya uba ɗaya, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin ƙwato yankinsu daga halin da yake ciki mara kyau na zub da jinanan al'ummar su da zai su cikin halin kakani.
Wahadatul umma, don sai al'umma ta haɗe ne ƙarƙashin mutum ɗaya ta yi ƙarfi, sannan in ta ɗora ɗigon ɗan ba na aiki, aikin zai yiwu. Amma matuƙar kuna da shugaba guda biyu, ko ina kuka je ba za ku yi nasara ba. Jama'a, ana gane wannan? Ba mamaki karatu zai kai mu in ɗan ba da misali akan wannan, don ba laifi a ba da misali. Matuƙar aka taɓi zaɓe a haka, musulmi uku na takara, wanda ba musulmi ɗaya ba, malam, ba mu nuna hankali a ciki ba, kuma ƙarshe muna iya faɗuwa. Kuma wannan yanayi zai gwada maka wannan. Shi yasa su har yanzu sun fi mu alamu alamun tsari, domin me? Mu kowa yana ganin shi babba ne, ba a isa a gaya mashi ba. Duk yadda mutum ya kai, ko ya zama shugaban ƙasa, za ga yana kneel down gaban fasto yana dafa mashi kai. An sha yin gwamnatoci a ƙasan nan wanda wata ƙungiya ta wancan addinin suke ƙwace gwamnatin, su ma ke tafiyar da gwamnatin. A baya duk mun ga wannan, shugaban addinin ya ma fi shugaban ƙasan abin tasiri. To mu ko lokacin da mutum ma aka dafa mai ya zama babba, to farkon abokin faɗansa shine malamin addini. Bai ma yarda da shi ba, bare ya gaya masa gaskiya, bare kuma ya iya bashi umarni ya ce a yi ko a bari. A'a, ba isa ba. In ko tafiyan mu babu a yi babu a bari, tsakani ga Allah ba za mu samu nasara ba. Ina duba yanayin lokaci, shi yasa za ga ina yin abun a gaggauce. Yanda ya rikicin da ake a Falastinu, wanda bai sani ba yakan mai da hankali cewa rikici ne na addini. Eh, akwai addinin a ciki, saboda ya shafi masallaci mai daraja ta uku daga cikin masallatan musulunci. Wannan haka yake. Amma asalin galibanin masu wannan fada suna yin fada ne saboda garinsu. Fada ne na me? Na gari. Jama'a, muna gane wannan? Yayin da musulmin Falastinawa da Kiristan Falastinawa suke haɗa kai a matsayinsu na Larabawa, musulmi da Kirista sun haɗe wajen faɗa da Yahudu. Jama'a, mun gane magana? Suna faɗa da wa'yancan Yahudun da suka ƙwace musu me? Su ba suna faɗa da su ba ne don addini, suna faɗa da su don sun ƙwace musu gari. Mu kuma muna kishin don ana zubar da jini, kuma mafi yawan wanda ake zubar da jinin su musulmai ne. Sannan muna kishin masallacin da suka amshe, masallacin Kudus, wanda dama tsakaninmu da su akwai tarihin rigima kan wannan masallaci. Zamanin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya fara amshe masallacin daga hannunsu don masallacinmu ne, saboda faɗin Allah ta'ala: subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mu masallaci namu ne, kuma wannan shine masallaci mai daraja ta uku. Umar ɗan Khattabi ya sanya ƙaimi ya karɓe masallacin a hannunsu. Bayan an karɓe, tafiya ta tafi, sai muka samu gazawa, muka samu rauni.
Lalacewa ta same mu, sai aka ƙara ƙwace masallacin a hannunmu. Kuma shi wannan tarihin masallaci ba a taɓa karɓar shi ba bisa tebiri, ba a taɓa yi ba. Ka je ka duba tarihi, bisa teburi a zauna a tattauna, su ga ya dace su bamu ko mu ga ya dace mu basu. Don Allah ka je ka duba tarihi. Don haka in aka zo Majalisar Ɗinkin Duniya so dubu so miliyan, ba za a taɓa ba da gidan ba, ba zai badu ba. A'a, mazaje ne ake samu masu ƙarfi su karɓi gidan, kamar yadda bayan wucewa waɗancan aka samu Salahuddin Al'ayyubi wanda ake magana cewa ya karɓo gidan. A'a, Allah ya ƙaddara karɓar gidan a hannunsa, amma ya gaji ƙadiyya ne. Shekarar da aka karɓi gidan, shekara ta 100 cir da sanya tubalin planning yadda za a karɓi gidan. Jama'a, mun fahimci magana? Shekara ta 100 cir ta cika. Kaga ko abin da aka fara shekara 100 shi ma ba a haife shi ba. Iyayensa da suka fara wannan aikin da kakanninsa, wasu ma suna yara, wasu ma ba a haife su ba. Misali daga ciki, Sarki Nuruddin Azzanki shine sarkin da ya yi Mimbarul Aqsa, ya yi mimbari ya sa mai suna Mimbarul Aqsa, saboda ya sa ma zuciyar shi bai da gaya, bai da buƙata a wannan duniya face ya karɓo wannan masallacin daga arna ya dawo musulmi da shi. Don haka ya mimbari, idan an karɓe wannan gida ɗaki na Allah, ga mimbarin da zai hau ya yi huɗu ba, har ya koma ga Allah ba a karɓi gidan ba. Domin sun rayu ne ana da khalifa biyu, musulmi sun rabu gida biyu, ƙoƙari ma ake a samu wahadatul umma, don sai al'umma ta haɗe ne ƙarƙashin mutum ɗaya ta yi ƙarfi sannan.
Ina ma dai a ce shugabanninmu na siyasa, ina ma dai a ce 'yan takararmu masu neman shugabancin ƙasar nan da waɗanda ke goyon bayan su za su ji waɗannan jawabai na malam. Babu shakka yankin mu a yanzu ya wuce a ce halin da muke cikin ya wuce a ce a zauna ana wawa su akan kujerar mulki. Ya zama da cewa duk wanda zai fito manufarsa shine ya tseratar da al'ummarsa daga halin da suke ciki. To idan aka samu inda wannan ce manufarka, aka samu wani wanda ka san ya fi ka cancanta, ko a'a da kai da shi duk kun cancanta amma ya fi ka yiwuwar ya ci zaɓe, tsayawarka watakila za ta iya ba da tangarɗar da za a samu rabuwar kan mutane, ya zama na an yi asarar wata ƙuri'a a wani ɓangare. Kyautuwa a ce ka haƙura ka mara masa baya domin a gudu tare a tsira tare. Allah Ubangiji ya gyara mana, yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Ya Ubangiji, ka zaɓa mana shugabanni na gari. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.